Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kusa a jam'iyyar APC Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce ficewar Malam Nasir El Rufa'i daga jam'iyyar zai ba da damar sake tsari da kuma rage rikice-rikicen cikin gida. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jigo a jam'iyyar APC reshen jihar Kano Musa Ilyasu Kwankwaso ya bayyana cewa ficewar Malam Nasir El Rufa'i daga jam'iyyar zai ba Bola Ahmed Tinubu damar yin da zarce cikin sauƙi a zaɓen 2027. Kwankwaso ya bayyana hakan ne kwanaki kaɗan bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma ɗaya daga cikin jigajigai da suka kafa APC Malam Nasir El Rufa'i ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar. A wata hira da ya yi da DW Hausa, Kwankwaso ya ce ficewar El Rufa'i tun da wuri zai ba APC damar sake tsara kanta da kuma tunkarar barazana da kan iya tasowa nan gaba. Kwankwaso ya nuna takaicinsa kan ficewar El Rufa'i daga jam'iyyar, yana mai cewa dole ne a yi masa uzuri ganin cewa bai sa makami a gwamnatin Tinubu ba. Ya ce irin waɗannan sauyi abu ne da ke faruwa a siyasa, kuma babu shakka jam'iyyar ba za ta ji daɗi ba idan ta rasa jigajigenta. Kwankwaso ya yi ikirarin cewa ficewar El Rufa'i daga APC za ta bai wa jam'iyyar damar gano rauninta da kuma gyara matsalolinta kafin zaɓe mai zuwa. Ya ce akwai rahotanni da ke nuni cewa tsohon gwamnan Kaduna zai jagoranci tawaga zuwa wajen tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin neman tubarraki. Ya kara da cewa bayan ga El Rufa'i akwai tsoffin gwamnoni, ministoci da suke aiki a zamanin Buhari da aka yi hasashen su ma za su yi iya ficewa daga jam'iyyar. Tsohon kwamishina a Kano Musa Ilyasu Kwankwaso ya buƙaci shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya kafa kwamiti na musamman domin sasanta rikice-rikicen jam'iyya da wasu jihohi. Kwankwaso ya yi nuni da cewa wasu jihohi kamar Benue jam'iyyar APC na fuskantar matsaloli duk da cewa gwamnan jihar ɗan jam'iyyar ne. Ya ce wajibi ne a ringa yin tuntuɓa kan batun takara da sauran al'amuran siyasa domin daidaita jam'iyyar da kuma hana fitina.
Idan ka rasa mutum ɗaya a jam'iyyance, a matsayina na ɗan jam'iyya, za ka ji ba daɗi, amma dai abin da nake cewa shine abin ya mana daidai, kuma wannan ya ba mu dama cewar Bola Ahmed Tinubu zai ci zaɓe a 2027, domin sun yi abin da gaggawa, kuma waɗanda suke da alaƙa da su za su ci gaba da fitowa, kuma suna nan. Mun samu labarin mitin ɗin da suka yanzu, idan aka gama komawa za kuma su zo gurin Janar Muhammadu Buhari a Kaduna su ce sun zo ne a isa musu albarka. A ƙarshe bayan shekara ɗaya wa'yansu abubuwan za su fito, har da wa'yansu gwamnoni. A wannan gaban ma nake kira da shi Malam Nuhu Ribadu ya ƙoƙari ya riƙa bibiya matsayinsa na security. Akwai waɗanda suka yi alkawari za su ɗauki nauyinsu daga cikin gwamnoni da na PDP da kuma kaɗan daga cikin namu, kaɗan, ban ce da yawa ba, ko ɗaya ko biyu, wanda in ta tsami za su fito.
To ma sauraro, ka kuma ta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.